Idan kana son ka samu cikakkiyar fahimtar maudu'in da za mu tattauna a yanzu, za ka iya zuwa kalli bidiyon da muka yi na baya akan ilimin physics. To yau kuma wata tambaya ce za mu ansa wacce take da alaƙa da acceleration due to gravity da muka yi bayani a lecture mu ta baya. To tambayar ta zo kamar haka, ta ce, aka ce idan misali wani abu ya faɗo daga da ba shi da gudu, daga yanda yake a tsaye yake cak, to sai aka sake shi daga yanda yake a tsaye cak ɗin, sai aka sake shi ya taho ƙasa zai faɗo. Bayan sakan ɗaya sai zamanto gudun da ya ɗauka a sakan na farko 9.8 meters per second ne. To shi ne suke tambaya, idan har yayi sakan 2 yana wannan faɗuwar, misali kamar sakin shi a haka baya gudu, sai aka sake shi sai ya taho, to da ya taho sakan ɗin farko sai aka samu gudun da ya taho da shi 9.8 meters per second. To inda ya yi sakan 2, ba sakan ɗaya ba kawai, sakan ɗaya, biyu, gudunsa zai zamanto nawa? Sannan kuma inda ya ƙara sakan ɗaya kan wannan biyun, ya zama sakan ɗaya, biyu, uku, sakan 3, gudunsa zai zamanto a yaya kenan? To dama na faɗa muku, in har aka baku tambaya wacce take da alaƙantuwa da physics, kar ki gaggawar tafiya kurin ka ce ba za ka fara ansa, saboda za ka iya zamantowa ka ɗauki ka fahimci abin ba daidai ba. Amma babban abin da ya kamata mutum ya fara yi shine mai da abin a zahiri me yake faruwa. Daga tambayar aka ce abu ne aka sake shi, da ba shi da gudun komai, initial velocity ɗinsa, initial speed ɗinsa is 0 meter per second kenan. Ba shi da gudun komai da, at rest yake. Kuma from the name, falling freely, tunda aka ce yana faɗuwa freely, ka san abu ne ake magana acceleration due to gravity. Kuma acceleration due to gravity constant ne, 9.8 meters per second. Okay, so sai aka ce maka bayan sakan ɗaya da ya taho yana gudun nan, bayan sakan ɗaya, a ce daga nan inda ya fara tahowar zuwa nan gurin, a ce ya ɗauki sakan ɗaya, sai aka ce a wannan lokacin gudunsa, final speed ɗinsa 9.8 meters per second. To sai suka tambaya, tunda ai bai ƙarasa ƙasa ba, da ya ƙara tafiya, a ce daga nan zuwa nan shine sakan na biyu, yaya gudunsa zai kasance? To duk da haka, tunda daidai bai taɓa ƙasa ba, zai ci gaba da gudu, zai ci gaba da tafiya daga nan zuwa nan. Sai suka ƙara tambaya, misali a ce daga nan zuwa nan shine sakan 3, to a wannan lokacin yaya gudunsa zai kasance? Shine tambaya ta biyu. To in muka fara, bara mu fara ansa tambaya ta farko. Aka ce dama tunda an ce a farko at rest yake, saboda haka initial velocity din mu is equals to what? Zero. Initial speed din mu is equals to 0 meter per 0 meters per 0 meter per second. So sai time, tunda sun ce mana a cikin sakan 2 za mu duba, saboda haka t ɗinmu it will be equals to what? 2 seconds ko? So yanzu kuma me muke nema? V1 ɗinmu a wannan sakan biyun, ga abin da muke nema nan. To dama mun riga da mun san formula mu, acceleration is equals to v1 minus v naught all over t. Idan muka yi making v1, tunda ita muke nema, muka yi mai da ita subject of the formula, zai zama to mun yi cross multiply, v1 minus v naught is equals to at ko? Inda cross multiply muka yi. So in muka tura wannan v1 ɗin, tunda v muke so ta zama ita kaɗai, ka tura ta nan, wannan v naught ɗin za ta zama positive. So v1 will be equals to at plus v naught. So muka substituting in values ɗin mu, v1 dama ita ce wanda bamu sani ba. So v1 is equals to me? A 9.8 meters per second square times mene t ɗin 2 seconds plus mene v naught ɗinmu? 0 meters per second. So 9.8 times 2, na son ku koyi lissafi babu calculator. 9.8 times 2 is the same thing as 9.8 plus 9.8. So anan takwas ga takwas zai baka nawa? Shida. 16, sai ka ƙara ɗaya nan, 10, 19 kenan. Kaga zai baka v1 is equals to 19.6, tunda per second zai kashe per second, zai zama mun rage da meter per second, plus 0 meter per second. Duk abin da aka ce an ƙara masa babu, kaga dai yana nan a yadda yake.
Saboda haka V1 zai zamanto 19.6 meters per second. Kun ga kenan idan aka sake shi da ba shi da gudun komai, idan a sakan na farko zai zama 9.8 gudunsa, so a sakan na biyu kuma zai zamanto 19.6 meter per second gudun nasa. Kun ga dai abu ne mai sauƙi, babu wahala, amma sai ka natsa gaskiya. In baka natsa ba, tun a farko za ka sauka daga kan layi. So yanzu sai tambaya ta biyu. Yauwa, to yanzu sai tambaya ta biyu. Ta kuma tambaya ta biyu suka ce, to wanne gudu zai samu idan har ya ci gaba da tafiya, ya ci gaba da sauka har ya je sakan 3, wanne gudu zai samu? To daga tambayar mu dama mun san sakan ɗinmu a nan kuma kaga zai zama 3. Time is equals to 3 seconds. Tunda an ce falling freely, acceleration is acceleration due to gravity, which is 9.8 meters per second square, and it starts from rest, daga hutu ta taso, saboda aka initial velocity ɗinta 0 meters per second ne. So sai aka ce mu nemo V1, shine abin da za mu nemo. To tunda mun riga da mun san formula mu ta acceleration is equals to V1 minus V0 all over t, muka cross, tunda muna so mu nemo V1 ne, saboda haka sai mun mai da ita subject of the formula. So muka cross multiply, za mu samu 80 is equals to V1 minus V0. Muka da ita wannan V0 ta dawo nan side din, zai zama to V1 is equals to 80 plus V0. Muka substitute din values din a ciki, V1 za ta zama to menene A? 9.8 meters per second square times menene T? 3 seconds plus 0 meters per second. Ko ba haka ba? So 9.8 times 3, bana ina son ku koyi aiki ba tare da calculator ba, saboda wani gurin ka je ba za ka shiga da calculator ba. So 9.8 times 3 is the same thing as 9.8 plus 9.8 plus 9.8. So nawa za mu samu? 8 ga 8, 16, 16 ga 8, 24 ko? 4 nan muna da biyu kenan. 2 ga 9, 11, 11 ga 9, 20, 20 ga 9, 29. Na 29.4 kenan. Saboda haka V1 is equals to 29.4 per second zai kashe second, zai zamanto muna da meter per second, meter per second plus 0 meter per second. So kuma duk abin da aka ce an ƙara masa babu, yana nan a yanda yake. Saboda haka V1 a nan it will be 29.4 meters per second. Kun gani, abu mai sauƙi, amma fa sai ka natsu. Saboda haka idan ya ci gaba da faɗowa, sakan ɗin farko ya samu gudu na 9.8, sakan na biyu ya samu gudu na 19.6, sakan na uku kuma zai samu gudu na 29.4 meters per second. Shikenan, abu mai sauƙi. To idan kana son kalli wasu videos ɗin da suka alakanci ilimin physics, za ka iya zuwa kai tsaye yanar shafinmu na yanar gizo-gizo na www.drkamalmd.com. Na gode.